Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙiyayyar jini kashi na 13. Jummalo kullum kayanta ta ɗauka tare da make su a hammata. A tsanake take tafiya tana kallon gidan sama mai kyau. Mamaki sosai take irin kyau da tsarin gidan. Bata ƙara tsorata da tabbatar da cin kai suke ba sai da ta shiga cikin falon. Duk halin da take ciki sai ta saki baki da hanci. Zo mu je ki shiga cikin 'yan uwanki, ki kwanta kafin gobe. Mami ta ce mata tana kallon ta ganin yadda take a firgice. Saboda tsananin kyawu da girman gida sai ta kasa musa mata, don tana tsoron ta kwana ita kaɗai cikin dare ya kashe ta. Domin har ga Allah tunaninta su suka kashe mata kakata ne. Nusaifa da Umma suna zaune a kan makeken gadonsu. Nusaifa ce take yin assignment, sai Umma da take zaune da wayarta tana kallon TikTok. Ganin sun shiga duk suka mayar da hankalinsu kan Momi. Ga 'yar boko nan, za ta kwana gobe zan mai da ita ƙauye. Ai da ta yi maganar sun ɗauka da gaske ne, sosai suka ji daɗi duk da cewar ba su da wulaƙanci. Amma sun ba sa son ta rayu da su, saboda abin kunya ne a kalle ta a matsayin 'yar uwarsu. Oke, ga gadona sai mu yi amfani da nawa. No mommy, a haɗa ta da babu mai aiki mana. Umma ta furta tana mata wani irin kallo saboda dan da ta zagi kaftin take jin haushinta. Matsayinta ya wuce haka, 'yar uwarku ce, don haka ke Umma ki koma gadonta. To, ta ce da sauri tare da ɗauke filo za ta koma. Nusaifa kallonta ta yi sai ta kalli Momi da idanunta yake kanta. Don haka bata ce komai ba sai ta ci gaba da assignment ɗinta. Jummalo kuwa ganin wani kallo na ƙasƙanci da suke mata sai ta watsa musu nata. Ta so a ce za ta iya zama ta gurje bakin duk wacce ta yi mata rashin kunya. Domin ko yayansu mai kama da zabiya ba ta jin shakkar sa balantana su ƙananan ƙwari. Amma saboda tana son komawa sai ta zauna a gefen gadon tana kallon tsaruwar ɗakin. Jummalo, bari in sanya a kawo miki abinci, amma in kina son ki tafi da wuri sai kin yi wanka da sallah. Ni ba zan yi ba, kaina ciwo yake min. Ta ce tare da kwanciya tana shakar ƙamshin daudar jikinta. Wani irin kallo suka wasa mata har da auta da ya shigo lokacin. Sai kau da fuska suke saboda tunda ta shigo ɗakin ya canza. Fita Momi ta yi tana tunanin yadda za ta shawo kanta ta zauna. Lafiyayyen tuwon shinkafa da miyar egusi sai farfesun nama baba ta kawo mata. Duk daɗin da abincin ya yi bai ɗauki hankalin Jummalo ba, domin ta ƙosa gobe ta yi ta koma da magaran. Sosai suke kallonta, ganin duk halin da take ciki sai da ta share malmala biyar. Mugun kallo ta watsa musu, ganin yadda suke mata kallon raini. Miƙa tai sai ta miƙe kan gadon ba tare da ta wanke hannunta ba, balantana sai tunanin ta ɗauke kwanon. Anty Nusaiba, this is she is dirty girl. Ta ci abinci amma bata wanke kwanon ba, kuma bata wanke hannu ba. All her body is looking dirty. Kai zagi na kake yi? Don wallahi ine maka ƙubula ɗaya sai ka sume. Ta daka masa tsawa tana faɗin hakan. Tsoro ta bashi da sauri ya matsa gurin Umma. Cewa ne ki ɗauke kwanon da kika ci abinci sannan ki brush ki wanke baki. Saboda malaminmu ya ce in har baka yi brush ba ka kwanta abincin zai ruɓe ya sanya maka ciwon haƙori. Sannan kwanukan da ka ci abincin ka ɗauke saboda ƙananan ƙwari za su iya zuwa. Rufe min baki, ba na wanke baki, amma har yau ban taɓa ciwon haƙori ba. Ka kalli haƙorana, ka san ba ni da ciwon haƙori. Ta ƙarashe magana tare da wage musu baki, haƙoranta suka bayyana. Da sauri suka kau da fuskar su saboda ganin yadda haƙoran suka yi babu kyan gani. Domin za su iya rantsuwa da abincin da ya maƙale tun na shekarun baya. Koma ta ta kwanta tana hararar su. Tasuwa ce za ta iya zama ta gyara musu zama saboda tsaf sai ta yi maganin tsaftar su. Jin abin da ta ce suka daina mamakinta, satan kallonta suke. Wani irin gyatsa mai ƙarfi ta saki har sai da suka juyo. A maimakon ta yi hamdala sai ta shafa cikinta ta ce, kwanta naman kaza da tuwon birni. Sosai suke mamakin rayuwar da take yi. Ba su cika da mamaki ba ma sai da suka je tana jin rago domin har da gayya take. Don su ga cewar ba za su iya da ita ba su mayar da ita. Munsharin da take ya ƙara ƙular da su har suka fara tunanin dole su yi Momi borin ba za su iya kwana da ita a ɗaki ɗaya ba. Ba sai shirin kwanciya ba sai ƙarfe 11 bayan sun gama abin da za su yi sannan suka dauro alwala. Sai da kowa ya tilawar hadda sannan suka canza kayan bacci suka kwanta suna karanto addu'a. To Hajiya Jummalo dai a birni ko ya zaman birni zai ci gaba ko kuma za ta yi nasara a mayar da ita da magaran. Bari ya je zuwa masu sauraro a ci gaba da gashi. Jummalo saboda canjin gurin kwanciya mai daɗi. Sai ta yi baccin da ta ci bashi tun rasuwar kakata ne. Bata tashi ba har sai ƙarfe 7. Yaran gidan tun asuba suka tashi suka sallah sannan suka yi karatun hadda. Bayan sun gama suka yi na boko Har suka gama suka kwanta, Jimmalo tana sharan bacci. Mummy ta yi niyyar tashin ta, amma tsoron rikicin ta ya sanya ta ƙyale ta, domin ta san ko ta tashi ba sallar za ta yi ba. Ƙarfe 7 ta buɗe idanunta saboda alarm da Auta ya kunna ya ɗora mata kusa da kunne. Da sauri ta buɗe idanunta tana zara idanu. Babu salati ta zabga miƙa tana hamma ba tare da ta kulle bakinta ba. Sai ta miƙe tana zara ido tana inda take. Falo ta fito kai tsaye ba tare da ta yi sallah ba. Ganin babu kowa falon sai TV da aka sanya karatun Ƙur'ani, Suratul Tauba, ƙira'ar Mishawi. Jin motsi a kicin sai ta nufi kicin ɗin tana zara ido tamkar mahaukaciya da ta warke daga makanta. Mummy tana tsaye da Asibi mai aiki suna ƙoƙarin dama kunun gyaɗa. Babu sallama sai dai suka ganta tsaye tana soshe-soshe. Asibi har ta tsorata ta dafa ƙirjinta. Haba Jummalo, ki yi sallama ma, kin ga kin tsorata ta. Mami ta furta tana kallon ta. Gari ya waye, ki mayar da ni Damagaram. Ta furta a maimakon ta bata ansa ko ta gaida ta. Mummy gabanta ne faɗi don alƙawarin da ta yi mata, domin ta ɗauka fa da gaske take yi. Zan mayar da ke, amma ki je ki sallah, sannan ki brush da wanka. Na sanya Umma ta haɗa miki kayanta kafin a siyo miki. Ni fa ba zan zauna ku cinye ni ba, kamar yadda kuka cinye kakata. Saboda aradu wannan dukiyar da kuke da shi, mutane kuke cinyewa. Murmushi Mummy ta yi ganin yadda ta hakikance kan gaskiyar maganarta. To ki je ki sallah, lokaci yana wucewa. Ta furta mata da ɗan tsawa. Amma ko gezo ba ta yi ba ta ce a mayar da ni Damagaram don ba zan zauna a nan ba. Shi kenan, zan mayar da ke, amma yanzu ma sai kin yi wanka kin canza kaya. Har ta buɗe baki za ta Musa sai kuma ta juya tana gunguni. Hajiya, kamar zakin ki fa take, wannan yarinya an yi mahaukaciyar ƙazama. Ya sanyi. Haka nan zan daure na canza ta wallahi, tun jiya da ta zo kaina ya fara ciwo, saboda ban san ta inda zan fara ba. Gaskiya gashi ba ta da kunya, kallon mutane take a tsatsaye fa. Hajiya ta haɗa ni da aiki, babba ma kuwa, saboda wannan yarinya canza ta matsala ne. Asabe ta furta tana juya kunun gyaɗar a wuta. Mummy cikin ɗaki ta koma don ta ci gaba da karatun da take, zuciya ta cunkushe da tunanin ta inda za ta fara. Jummalo a maimakon ta wankan sai ta daka tsaminta, ta lafta mai ɗaya daga cikin kayan kakata ne, riga da zani ta ɗaura. Sai kawai ta fashe da kuka ta rungume sauran kayan. Kakata ni, me yasa kika mutu kika bar ni? Ta yi tambayar tana kuka. Falo ta fito tana jin a zuciyarta dole su mayar da ita Damagaram fa, saboda zaman gidan shine zai ɗebe mata kewa ta ga kamar za ta dawo. A lokacin da ta fito falo duk suna kan dining, Daddy ne yake saukowa daga bene hannunsa riƙe da carbi. Ganin ta sai suka zuba mata ido cikin mamaki. Da fari sun ɗauka ko mutuwar ta haukata ta ne ganin shigar da ta yi, amma sai da ta ƙaraso ta kalli Momi ta ce, "Na shirya, a mayar da ni." Umma Auta da Nafisa suka kwashe da dariya. "Momi, wani irin kaya ta sanya?" Cewar Umma tana nuna ta da dariya. Ita kanta Momi daurewa ta saboda dariyar da take son cin ƙarfinta. "Jimmalo, lafiyar ki kuwa? Da gaske kike zaki ringa sanya wannan kaya?" Daddy yi mata tambayar cikin takaici. "Kayan kakata ne wanda su kawai suka rage mini nake gani nake jin daɗi. Daga yanzu su zan ringa sanyawa har ƙarshen rayuwata." Hakan ba zai faru ba, saboda mahaukaciya za a mayar da ke. Duk inda kika je da kayan nan dariya za a miki. A yi min dariyar ma na fasa bakin mutane dan ba ni da wasu kayan sai su. Da ba Momi amsa tana zara idanu. Ba zai ki ringa sanya waɗannan kayan ba saboda za ki shiga makarantar boko da islamiyya. Kuma dole yunifom za ki ringa sawa. Ni fa ba zan zauna da ku ba. Dole a mayar da ni Damagaram. Ta furta tare da sakin ihu ganin kamar waya suke sanyi mata. Za a mayar da ke, ki zo ki ci abinci. Mummy ta furta tana toshe kunnenta. Ki daina mata ƙarya, Karima. Dole a gaya mata gaskiya. Yanzu baki da yan wanda suka wuce mu. Kuma a nan za ki zauna tare da mu. Don haka ki fuskanci rayuwar da za ki yi a gaba. Kakarki ta mutu, kuma duk wanda ya mutu ba zai dawo ba. Wayyo Allah na. Ni fa zan zauna da ku ba, amma yadda ni ƙauye. Ba zan yi rayuwa da ku ba. Ta furta tare da fashewa da kuka. Gabaki ɗaya sai suka zuba mata idanu suna kallon ta. Ganin ba za ta daina kukan ba sai Daddy ya miƙe sai a gurinta. Damuwa ce sosai a fuskarsa saboda gabaki ɗaya ta hana su karyawa ta daɗi. Sai kallon ta suke cikin takaici. Musamman Momi da take ji kamar ta rufe ta da duka. Ya zami da ita? Gaskiya kukanta yana damuna. Cewar Momi tana kallon Daddy. Ita ba yarinya ba ce, dole ta zauna. Yanzu ina gama zan je makarantar su Umma na yi mata registration da kuma na Islamiyya har da hadda. Dole in ta ga babu sauƙi fa ta haƙura. Za ta iya guduwa daga makaranta. Direba zai rinka kai su, kuma zan gargaɗi malaman.
Ya bata amsa kamar ya ƙosa da maganar. Jummalo ganin sun share ta suna karyawa, sai ta ɗora hannu a kanta ta ƙara fashewa da kuka ta yi ƙofar gida. Wayo Allah na, amma ya ni Damagaram, ba zan zauna a birni ba. Kaka ta ne, ki taso daga kabari ki tafi da ni. Kalaman da take ta furta hake nan cikin muryar kuka har ta isa bakin gate. Zama ta ɗora hannu aka tana ihu. Sun kasa cewa komai, suka raka ta da idanu har ta fice. Mami ce ta leƙa ta hange ta a bakin gate tana ihu. Sai ta dawo ta zauna, zuciya tana tafasa kamar ruwan da ke cikin garwa ana shirin sauke mai jego. Aliyu, Kaftin Aliyu, a ranar da suka bar Ingila da za su dawo Najeriya, sai ji kewar gida ya kama shi. Ya so ya wuto, amma kan dole sai da suka je barak don sai da suka yi aiki. Kwana 2 ya shirya zuwa Kaduna. Kasancewar da sassafe shirya, domin akwai ɗaura auren da yake son zuwa. Bayan haka yana son yi bacci kafin lokacin, don haka yi wa Kaduna shigowar safiya. A lokacin da ya fara hon, cikin mamaki Momi da Daddy suka kalli juna. Kamar hon ɗin ya kaftin, cewar Nasaifa tare da miƙewa za ta leƙa. Ba kama bace, shi ne, saboda mun yi waya da shi jiya, ya sanar da ni da zarar sun gama aiki zai zo gida, kuma akwai ɗaurin auren abokinsa, cewar Daddy. Gaban Momi ne ya faɗi domin ba su san yadda za su kwashe da Jummalo ba, amma za ta san yadda za ta yi masa magana kar ya shiga sabgarta. Murna suka fara yi daidai lokacin da motar ta shigo. Wallahi Momi, ya kaftin ne, Auta ya furta tare da rugawa waje. Aliyu Gwarzo zaki ya fito cikin shiga ta alfarma, yana sanye cikin dakakkiyar shadda a gezina. An yi masa ɗinki mai kyau, riga da wando waɗanda suka ɗan kama shi kaɗan. Takalminsa, agogonsa da kalar golden, sai baƙin gilas da ya sanya wanda ya ƙara masa kyawu. Kasancewar sababbin kaya ne bai taɓa sanya su ba, sai yake ganin sun fi kowane kayansa yi masa kyau. Har da kakin da in ya sanya yake jin sa tamkar wani sarki. Wani irin turare mai sanyi ƙamshi da daɗi ya fesa wanda ya cika motar nashi. Dama kun san mutumin da son ƙamshi fa, domin zai iya kashe ko nawa ne ya siyi turare. Jinsa yake yana ɗaya daga cikin jerin mazan da suka amsa sunansa. Saboda kwalliyar da yayi, yana ji da za a je gasar kyawu na maza tabbas sai ya karɓo kambun. Shi kansa yayi wa kansa kyawu. Domin jefi jefi yake kallon kansa ta madubin motar har ya ƙaraso Zaria. Shi kansa yana gani yayi kyawu. Balantana ga 'yan matan da suke son namiji ɗan ƙwalisa kuma mai tashi da ƙuruciya da kuɗi da naira. Ya san cewa yau sai ya kasa hankalin ƙawayen amarya. Don haka ya gama tsarawa ana ɗaura auren zai dawo gida don ba shi da lokacinsu. Jira yake kamar yadda yake classical ya samu wacce za su yi comfortable. Nishaɗi sosai yake ji sakamakon bikin abokinsa da zai halarta. Zuciyarsa ta fara kwaɗaita masa ya kamata ya aure. Ganin duk abokanansa suna yi. Sannan ya rabu da Rubaina da ta zamar masa ƙarfen ƙafa. Lokaci ya yi da zai samu mace ta ƙwarai wacce namiji bai taɓa riƙe mata hannu ba. Ya aura sannan ya killace ta a gidansa su yi rayuwa aurensu cikin so da ƙauna. Buɗe motar yayi yana ji da kansa da isa, wayar sai ya ɗauka da jakarsa daidai lokacin da ƙannensa suka rugo cikin farin cikin ganinsa. Sai dai me, ya buɗe baki zai magana sai ya fasa sakamakon kukan da ya ji mai kama da na gardi. Da sauri ya waiwaya inda yake jin kukan cikin ɓacin rai. Kallon ta ya cikin tsananin mamaki domin a tunaninsa ko fatalwa ce. Ko kaɗan bai tunanin ganin ta a cikin gidan ba, domin tuni ya shafe babinta to ranar da Hajiya ta gaya mishi sun yi rabuwar rashin mutunci. Ko da suka yi waya da Hajiya, bata gaya masa tana gidansa ba. Waccan mahaukaciyar iska fa? Yawan sai fa tambayar cikin tsananin tashin hankali. Ta dawo nan da zama ya kaftin. What? Ya furta tare da cire gilashinsa. Kafin ta bashi amsa cikin tsoro ganin rikicewar da ya, sai ji muryar Daddy yana faɗin, eh, Jummalo ta dawo gidan nan da zama saboda kakarta ta mutu. Kuma Daddy sai ya rasa wanda zai ɗauki wannan mahaukacin sai mu? Wannan abin kunya ne ta rayuwa a gidan nan. Hajiya ta yi mini umarni da na kawo ta gidan nan, kuma marainiya ce bata. There's no way wannan mahaukaciyar za ta zauna a gidan nan? Ya furta yana hararta daidai lokacin da ta ƙara buɗe baki ta rushe da kuka. Ita kanta ba ta son zama da mu, ƙaddara ce ta sanya ta shigo cikin mu. Kamar yadda ba mu da abin da za mu yi da ya wuce mu rayu da ita. No Daddy, na yi alƙawarin zan baka ko nawa ne a kai ta wani gidan can, ko gidan marayu ne, saboda ba zan iya zama da ita ba, na tsane ta, ba na son ganin ta. In har kuka sanya ta ta zauna a gidan nan zan iya kashe. Kul, kar na ƙara ji, kar ka ƙara maganar kisa saboda ba ta da gurin zama sai nan gida. Don haka ya zama dole ka sanya wa ranka haƙuri, ka ɗauke ta a matsayin da ka ba wa su Umma. I can't, babu yadda za a yi na haɗa matsayin masu hankali da mahaukaciya guri ɗaya. Ya furta cikin ɓacin rai tare da ɗaukar jakarsa ya nufa cikin ɗakinsa a maimakon falon iyayensa. Kallonsa suke cikin damuwa gani yadda yake huci kamar mesa. Mami ta ce, saboda Aliyu na ji tsoro sosai da Hajiya ta ce a nan za ta yi rayuwa. Na san cewa dole za a samu matsala.
Ya kamata ka fahimtar da Hajiya Jummalo ta koma gidanta, saboda ba na son a samu matsala ya karya musu yarinya wata rana. Hajiya ita ma gudun da take ba za ta iya da ita ba. Ni kana yarinyar nan tunda ta dawo gidan nan nake cikin damuwa. Dole zan yi magana da shi. Sannan na san yadda zan yi ya ɗauke ta a matsayin ƙanwa. Zaman Jummalo a gidan nan babu bashi. Jin abin da Dadi ya ce sai ta kalle shi tana girgiza kanta. Da kamar wuya haka, saboda ka san yadda Aliyu yake in ya tsana abu ba. Shiru suka suna kallonta da take ta ƙara sautin kukanta. Jummalo ganinsa sai ta zara idanunta, duk da cewar ta tsorata, amma sai ta maza ta shanye tsoronta. Ganinsa sai ta ji daɗi sosai, domin dama ce ta samu da za ta koma ƙauye, don haka ta ƙara sautin kukanta cikin zallar taɓara. Kaftin kuwa cikin ɓacin rai ya shige cikin sashensa, buɗe falonsa ya shiga, sannan ya fara safa da Marwa bayan ya ajiye jakarsa. Impossible, ba zai yi ba, yarinyar da na tsana ta zauna a gidan iyayena. Ya furta tare da dungula hannunsa ya naushi iska, sai kuma ya tsaya cak cikin tsananin ɓacin rai, lokaci guda ya nemi farin cikin da ya zo da shi ya rasa. Turare ya ɗauka ya ƙara feshe jikinsa da shi, domin ganinta ya sanya shi har ya fara jin warin jikinta. Ruwan faro ya ɗauka ya buɗe zai sha, sai kuma ya fasa ya jifa da gorar. Jakarsa ya laluba don ya ɗauki sigari, amma sai ya tuna inda yake. Da sauri ya mayar da zip ɗin jakar tare da wurgi da ita, tunda ko ya zo da ita bai isa ya sha ba. Ba zan taɓa zama da ita ba, dole za ta bar gidan nan. Ya ce tare da kwanciya kan gadonsa yana mayar da numfashi. Da sauri ya ɗaga labulen jin ta ƙara tsandara ihu. Cikin fusata ya buɗe ƙofar ya fice. Saboda muguntar har sauri yake don ya isa ya bal da ita. Daidai lokacin da ya ƙarasa, Dadi ya fito kamar ya san za a rina. Aliyu! Ya taka masa tsawa da sauri yana zara ido. Cikin takaici ya fasa haurinta da ya niyya yi, kallonta ya cikin tsananin kyama musamman kayan da yake jikinta. Kar ka ƙara gigin kai mata duka, saboda in har ka ƙara zan ɓata maka rai. Dadi ya ce cikin fushi daidai lokacin da ya ƙaraso. Dadi, this girl is stupid. Doguwar tafiya na yi. Amma ta zo sai ta na tana kuka? Jummalo rashin kakarta ta wacce take komai a wurinta. Baya ga haka aka kai ta wani guri take rayuwa, dole sai mun yi haƙuri kafin ta saba da mu. No, I can't tolerate her nonsense. It's either to keep quiet ko ne mata shegen duka. Ya faɗa cikin zafin rai yana hararta. Koma ɗakin ka, will talk to her. To, Kaftin Aliyu da Jummalo a inuwa daidai, to ya zaman su zai kasance? Mun je zuwa in taskar tsakar gida. Watsa mata harara ya sannan ya juya tamkar kububuwa ya shige cikin ɗakinsa. Wayar sai ɗauka da makullin mota ya fice daga gidan, domin ya gwammace ya tafi bikin da ya zauna nan. Jummalo, ki taso don duk abin da zaki ba za ki koma ƙauye ba fa. Yau zan je ne miki registration makaranta. Ya zama dole ki samu jikinki saboda ke da ƙauye har abada. Jin abin da ya ce sai ta gara sautin kukanta. Zuwan Aliyu ya sanya ta miƙe, ta nufi cikin gidan. Tun da ya zo sai ta ji sanyi domin ta san cewa abu ɗaya za ta. Saboda ganinta da Aliyu ya sai bikin bai masa armashi ba. Domin ko da ya je duk ransa ɓace yake har sai da abokansa suka gane. Adil ya zauna kusa da shi bayan ɗaura auren, domin daga gurin ɗaurin auren walima suka wuce. Ya san cewa kaftin baya cin abinci a gurin biki sai drinks. Amma yau ko drinks ɗin ya kasa sha. Sai ya juya ruwan faro yake yana tunanin yadda zai ɓullo wa Dadi Jummalo ta bar gidan. Saboda da ya tuna ta sai jiransa ya fara ɓaci sosai. Ya ne kaftin? Ya furta daidai lokacin da ya zauna kusa da shi. Tsaki ya ce da Adil, I'm good. No, you seem moody. Don kowa a gurin ɗaurin auren san ba ka walwala. Ya ce masa yana kallon sa. I'm okay. Jin ya faɗa haka sai dariya ya ce, kai ne kaki aure kaftin. At this age naka, you need a wife da za ta ringa kore maka damuwarka. Yara na biyu, amma up to now you are still single. Ƙaramin tsaki ya ja ba tare da ya ce masa komai ba, domin gabaki ɗaya baya jin daɗi. Ganin haka ya sa ya tashi zuwa wani gurin. Kaftin ya daɗe a zaune yana sakawa da warwara. Daga ƙarshe yanke shawarar in har ba su mayar da ita ba zai koma Abuja kuma ba zai ƙara zuwa ba. Bai dawo gidan ba sai dare, ko da ya dawo babu wanda ya nema ya ci abincin da ya oda a yatsune ya kwanta. Saboda komai na gidan kyamarsa yake, ya daɗe bacci bai kwashe sa ba har zuwa ƙarfe 2 na dare. Dadi da Momi sun yi tunanin fushin da ya yi wasa ne, amma ganin ya dawo bai neme su bai sa hankalinsu ya tashi. Musamman da suka san in har yana nan sai ya shigo an yi addu'a sannan ya musu sallama ya kwanta. Momi ta kalli Dadi da yake aiki a laptop ɗinsa. Yaron nan ya fushi sosai, haka za mu bar shi? Ga duk abincin da aka masa bai ci ba. Wai wai waye ya kalle ta, gani yadda ta nuna damuwarta sosai. Ganin haka ya kashe laptop ɗin ya zauna kusa da ita. Kar ki damu, zai haƙura dole ya sako. A yanzu Jummalo ba ta da waɗanda suka fi mu. Ina tausayinta sosai. Ina son na bata kyakkyawar rayuwa wanda wata rana za ta yi alfahari da mu. Shikenan.
Na damu ne ganin yadda ya ɗauki fushi. Mu ne iyayensa, dole ya sauko ya ba mu haƙuri. Ba matsala, haka ne, Allah ya ba mu ikon canza rayuwarta. Ta furta tare da kwanciya. Amin, ya ce sannan ya bi bayan ta ya kwanta. Jummalo kamar yadda ta sanya sai ta yi abin da zai mai da ita gida. Tun safe tana tashi sai ta nufi daidai windonsa ta zauna. Kaftin da bai samu bacci da wuri ba sai da ya dawo sallar asuba. Sannan wani irin bacci mai daɗin gaske ya kama shi. Domin har ya ɗauki wayarsa ya kunna Ƙur'ani yana karanta, sai bacci ya ɗauke shi, waya ta faɗi kan ƙirjinsa. Kamar a mafarki ji an tsandara ihu tare da ci gaba da kuka. Da sauri ya buɗe idanuwansa lokaci guda kansa ya sara. Sakowa daga kan gadon cikin zafin nama ya ɗauki bel ɗin wandonsa. Jummalo da take kuka tana faɗin, "Amma ya ni da magaran ba zan zauna a birni ba." Ta kasa ƙarashe maganar sakamakon dukan da ta ji ya rufe ta da shi. Ai wani irin ihu ta saki, kawai sai ta kukan kura ta kansa ta cikume shi. Gana abin da ta yi ya sanya ƙafarsa babu imani ya tokar bakinta, ta ne ya fashe jini yana zuba. Gana abin da ya yi mata ta ƙara kukan kura ta kansa. Idanunsa a rufe ya fara dukanta kamar yana dukan ɓarawo. Mai gadi ya ji kukanta da sauri ya fito yana salati tare da kurma ihu yana faɗin, "Jama'a ku fito, za a yi kisa." Mami da take kicin tana girki, Dadi kuma yana falo yana karatu. Suka ji muryar da kukanta sama-sama. Lalibe ya ɗaga a daidai lokacin da Momi ta fito a su kwana tana faɗin, "Na shiga uku, Aliyu zai yi kisa." Da gudu ya bi ta zuwa waje ransa a ɓace yana zuwa ya wanka masa mari wanda ya sanya ya mutuwar tsaye saboda zai iya cewa tun da ya girma bai taɓa dukansa ba. "Kai wani irin mahaukaci ne, kashe ta za ka yi?" Ya masa tambayar yana kallonsa. Sai ya juya gurin Jummalo da bakinta ke zubar da jini sosai tana ihu. Amma idon ta ba hawaye. "Na rantse sai na kashe shi tun da ya buge ni saboda an ga kakata ta mutu. Shi ne za a kashe ni. Wayyo kakata ne. Ki dawo duniya ki gani ana cutar da ni. Baba Mahira mamin kakata ne, don Allah ki zo ki rama min dukan da ya min." Ta ƙarashe maganar tare da daka tsalle ta faɗi ƙasa tana birgima. Ganin haka duk sai jikinsu ya sanyi. Dadi ya kalle sa da yake huci kamar mai sace, "Aliyu, in har ka ƙara ɗora hannunka a jikinta ban yafe maka ba." Ya ƙarashe maganar da muryar da ya bayyana tsananin ɓacin rai. Wata irin mahaukaciya ce za ta zo daidai windona tana min kuka, amma baka gani ba Daɗi, shi ne kamare ni? To masu sauraro, bara mu dakata nan. A cikin karantar muku wannan littafi na Ƙiyayyar Jini wanda za mu da mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allah. Bisalam, mun gode.